Kadaita Allah ta fuskar al-mulk, mulki, abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duk mulkin sa. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Lillahi kaga mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa duk nashi da abin da ke cikin su, subhanahu wa ta'ala. An gane ku? Duk wani wanda ba Allah baya mallakar komai a cikin ƙasa tare da Allah. Shi yasa aya da ke cikin suratul Saba ta fi tabbatar da mulki ga Ubangiji, domin ta yi tanawulin nau'ika na ɓangarori daban-daban na mulki duk ta tabbatar ma Allah su, kuma ta kore yiwuwar wani ya tarayya da shi a ciki. Ita ce faɗin Allah ta'ala: qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wa ma lahum fihi ma min shirk wa ma lahu minhum min zahir ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله, ku kirawo waɗanda kuke riya cewa su ababen bauta ne banda Allah, ku kirawo su a tambaye su aji. In ma kun kirawo su din, in ma sun zo, farko dai la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ard, ba su da ikon mallakar ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa, domin abin da ke cikin sama ko na ƙasa duk mulkin waye? Wanda ba Allah baya mallakar ƙwayar zarra. Zarra ko ita ce mafi kankantar abu a duniya. To wannan abin ba mai mallakarsa a sama ko ƙasa istiqlalan, ta hanyar ya ce wannan mulki na ne ni kadai, baya mallakarsa. Wa ma lahum fihi ma min shirk, kuma ba sa tarayya da Allah wajen mallakar ƙwayar zarra. Jimlar farko su mallake ta ita kadai ba tare da Allah ya shiga ciki ba. Jimla ta biyu a ce kamfani suka yi su da Allah suka mallaki mai ƙwayar zarra, musharaka kenan. Wa ma lahum fihi ma min shirk. Abu na uku, wa ma lahu minhum min zahir, cikin su ba wanda ya taimaka Allah dan ya mallaki ƙwayar zarra, ballantana abin da ya fita girma, shi kadai ya samar da kayansa. To tunda an kore ka mallaki abu kai kadai, an kore ka mallake shi ta fuskar mai tarayya kai da wani, an kore ya zanto kana ta cewa akai in ka taimaka mai shi ya mallaka, ka zanto kana ta cewa akai. Yanzu babu abin da ya rage kuma sai ka ce ina da fada a wurinsa, don haka ni ma tunda ina da fada a wurinsa na iya bakan ƙirji in yi kyauta da abin da yake nashi ne ko da bai sani ba dan matsayina a wurinsa, wanda wannan shi ake kira da suna ceto. Shi ma sai Allah ya kore shi, amma ya tabbatar da shi in an sami wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azna. Abin da ya rage shine ka ce ceto, ni dan fadar Allah ne. Dama mallakar kana da mallaka baka da kun yi tarayya kada Allah baka da wannan, ka ce Allah ya mallaka baka da wannan. Yanzu kawai ragewa ya ce kai dan fada ne a wajen Allah, ko ka ce wani dan fada ne a wajen Allah, dan gaban goshi ne a gaban Allah, zai ɗauka ya bayar da aljanna ko Allah ya so ko bai so ba. To wannan shine ceto, shine sai Allah ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceton baya amfani sai Allah ya yi izini. Kafin ya izini wani bai isa ba zai ce a ceci wani, a ceci wani, a ceci wani, ba wanda ya isa wannan, ba ma wanda ya isa magana. Ina fata an fahimta. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna. Mala'iku ma fa kenan, ga ar-ruhu mala'ika Jibril, ga sauran mala'iku, amma la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman. Daidai yake da wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. To wanda aka yi masa izinin duk abin da ya ga dama zai faɗa? Wa qala sawaba, in zai faɗi magana sai faɗi ta daidai wanda ba kwana kwana ciki, ba zai ceto wanda ya mutu yana shirka ba, dan ba za a karɓa ba. Ina fatan kun fahimta. Wato kenan tauhidin rububiyya shine kadaita Allah ta fuskar me halitta, kadaita shi ta fuskar me mulki, kadaita shi ta fuskar me at-tadbir, gudanarwa. To yanzu maganar mulki ne muke yi. Mun tabbatar ta hanyar ayoyi da muka kawo cewa ba mai mallakar komai a sama da ƙasa sai wa. To amma a wani lokaci sai muga ayoyin Qur'ani sun tabbatarwa da wani mulki banda Allah. An gane ku? Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna, kuma Allah ya tabbatar da nasu. Wa qala al-maliku utuni bihi astakhlishu li nafsi Allah ne ya tabbatar da ayar. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Da Allah ya tabbatar daman su ya mallaka, bayan ko ya ce ba mai mallakar komai sama da ƙasa sai shi, amma sai ce aw ma malakat aymanuhum aw ma malaktum mafatihahu, ashe kuna iya mallaka aw sabiqikum. To shine sai suka ce shi mulki iri biyu ne, hunaka mulkun kamil, hunaka mulkun qasir. Mulkun kamil shine mulkin Allah, domin Allah lahu kamil tasarruf fi mulki, yana da cikakken tasarrufi cikin mulkinsa. Amma mulkun qasir shine mulki na halittu, mulki irin na sarkin garin nan ko na sarkin garin su ko na sarkin garin ku ko na sarkin garin mu ko na ko ina ko na dukkan wani mai mulki. Qasir ne, takaitacce ne, saboda me? Ba haife shi da shi ba ya samu, kuma a iya kwacewa. Na Allah haka yake. Sannan yana mallakar wani iyaka ne na ƙasa kadai. Allah kuma akwai inda aka yi masa iyaka. Sannan a cikin ƙasar akwai maƙiyansa da masoyansa, ba yadda ya iya da su, ko ya so ya ɗauki mataki a kansu ba zai iya ba. Allah kuma haka ne? Yanzu masu mulkin da muke ƙarƙashin ikonsu, inda suna da mulki kamil, da yanzu muna nan. Wallahi musta'an. Amma tun da ba su da mulki kamil sai me? Kasir, aro, wucin gadi ne suke, wucin gadi. Kowa zaɓe ta so hankalinsa a tashi, zai koma ko ba zai koma, wata zarce ko za ta goce ba a sani ba, ko ta zarce ko ta goce, wallahu a'lam. To wannan kaga mulki ne qasir, ba mulki ne kamil ba. To ashe dukkan wani mulki da za a jingina wa wani cikin Qur'ani ko hadisi ta hanyar wanda suka wuce da babun nan, baya tabbatar da wannan mulkin ga wani, baya nuna sanya ma Allah kishiya a cikin mulkinsa, ko domin shi na Allah din cikakke ne, na wannan dan adam din ba tawayayye ne. Jamil jiddan. Sai at-tadbir. At-tadbir shine sarrafa abu, kawo dare kawo rana, talautarwa, azurtawa, bayar da haihuwa, hanawa ga wanda ya ga dama, kawo sanyin hunturu, kawo damuna, ba da albarkar noma da sauransu, ɗaukaka wane, kaskantar da wane, duk wani menene? Tadbir, yudabbiru al-amr subhanahu wa ta'ala. To waɗannan bangarori guda uku su suka haɗu suka yi tauhidin rububiyya: ifradullahi bil khalqi wal mulki wat tadbir. Duk gaba ɗaya wannan yana cin gashin mai tauhidin rububiyya.